Kuna lalata ma yaranku kyawun zuciyarsu, kuna dasa musu san wani abu daban ba san abin da ya kamata ku sanya musu ba. Sai suna kallon ta satellite ne, ku ka kafa musu ita, ku ka sanya musu kati, ku ka jawo musu, ku ka kunna musu.
An kusa sati guda da ganin bidiyon daga sanda na ga shi wannan bidiyo yana tsokaci game da fim ɗin fina-finan Hausa wanda ake kira da suna Labari Na, wanda aka ce kamar yadda malam ya ambata, mutane ne suke ɗauko fim ɗin, sai wannan ya ainihin fara fim ɗin sai ya daina, sai a ƙara kawo wani shi ma sai ya daina, haka ake ta tafiya. A taƙaice waɗanda ake sawa a matsayin waɗanda ake sa taurari na waɗannan fina-finai su kansu suna gajiya su watsar da wannan fim, amma kuma masu kallo ba su daina ba. Kamar in na fahimci maganar malam, an yi fim ɗin ɗaruruwa ne ko episode 100 ko sama da haka. A taƙaice dai, a bisa ɗabi'ar masu yin fim irin wannan sukan yi shi episode da yawa, har ma wani lokacin zai ƙare sai a ƙara ƙirƙirar wani sunan, sai a ce kuma wannan series ɗin shine ake ci gaba da yi. Haka zalika ɗabi'ar irin waɗannan fina-finai ce za ga ana caccanja mutane, ana cikin sai a ce wani ya mutu an kawo wani, ko kuma a ce ai ga wani ya fito a wani sabon season amma kuma da sunan wancan wanda ba shi ba ne ba, wanda aka yi da cewa wancan ɗin ko an ɓata ko ya gaji ya daina wannan fim ko ya mutu, sai a canja wani. Babu haɗi tsakanin kamannin wannan da wancan, muryarsu ma ba iri ɗaya bace ba, amma sai a ce shi ɗin ne, amma kuma tare da haka a raina mutum ya ci gaba da kallon labarin a matsayin wannan ɗin shi ne wancan. Duk me zafi haka? Malam ya tsokaci game da shi wannan fim, yadda mutane suke ɓata lokacinsu. Ba shakka duk mutumin da ya ce maka shi maƙaryaci ne a aikace, ya tabbatar ma abin fa da zan gaya maka ƙarya ne, shiryawa ne. To in ka san ciwon kanka, bai kamata ka ɓata lokacin ka wajen sauraron sa ba. To fim gaba ɗaya su da kansu cewa suke shiri, ma'ana ƙirƙirar labari ne ƙaga aka yi, duk da ke sakan fake su ce faɗakarwa, amma kuma mafi yawan abin da suke faruwa a cikin fina-finan abubuwan da suke da alaƙa da lalacewar tarbiyyar mutane, misali abubuwan da suka shafi daba ko abubuwan da suka shafi baɗala da 'yan mata za su lalace, mace ta kangarewa aure da sauransu, daga sauran matsaloli da ake faɗa ta dalilin kallon fina-finai.
Abin da nake son yi tsokaci akan shi shine wata musiba da ta samu kowa illa man rahimallah, sai wanda Allah ta'ala ya tsare. Shi kadai ne zaka ga bai fada cikin wannan fitinar ba. Wannan fitina ba kowace fitina ba illa fim din da Arewa 24 ke haskawa ranar Juma'a mai suna Labari Na. Shi wannan banzan labarin, ko ka kalli Labari Na ko ka kalli wanda yake son gamawa da Allah lafiya, ya gamu da Allah salin alin ya shiga aljanna, ya wayi gari yana son Juma'a ta zagayo ba dan ya idin sati ba, ba dan ya dace da wannan yinin wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wani yini da in mutum yayi addu'a za a karɓa, ba dan ya karanta su. Kuma mutane ta yadda ba su da fahimta ba su ganewa. Shiri ne mai dogon zango wanda aka daɗe ana yin shi. Aktocin da farko sun gaji, an yi faɗa da su, an ɓata sun tahi, an kawo sun gaji sun tahi, an ƙara kawo su. Amma kai mai kallo har yanzu su masu yi sun gaji, amma kai har yanzu ban gaji ba. Al-muqamatul ula as-san'aniyya zai ga yadda Abu Zaid ya je ya riƙe mutane wa'azi, yana mutane wa'azi, yana gaya musu Allah, yana tsoratar da su, yana nuna musu jahannama, yana kaza, yana nuna mai da mutane suka shantake, suka kaza, suka kaza, damfara yake. Da ya gama gaba ɗaya ya sagar da gwiwoyin masu kuɗin nan, ya rarrabke su, kuma sai aka ta haɗo mai sadaka. Ya nuna shi bai cin abinci, bai jin daɗi, bai walwala, wannan abun daudar duniya ne. Ya nuna ku kawo kuɗi a je a taimaki addini, a bashi dan ya guze je taimaki addini. Malam cewa kawai sai ya gan shi. Da ya zo sai saka mashi wata magana, ya ce a yakunu zaka khabaruka wa hadha ma khabaruka. Ya ce yanzu wancan sai ya zama shine labarin ka, wannan kuma shine labarin da za a kai masu. To kai ma mai kallon labari na, a yakunu zaka khabaruka wa hadha ma khabaruka. Yanzu sai a je lahira ana tuhuma ka kasa ansawa shine labarin ka, amma kuma nan kana kallon labarin su. Ina fata an gane abin da na faɗa. Wannan zai maka daɗi? To labarin ka tsakaninka da Allah ran lahira, hadithi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata. Annabi ce ma minkum min ahadin illa sayukallimuhumullah yawmal qiyama laysa bainahu wa bainahu turjuman. Babu wani daga cikin ku face sai yayi magana da Allah ranar tashin alkiyama babu tafinta. Ya diba damansa bai ganin komi sai kaza, hagunsa bai ganin komi sai kaza, gabansa bai ganin komi sai kaza, haka duk zai ganin abubuwan da ya aikata. Sannan sai Ubangiji subhanahu wataala sai sa a tambaye shi, wanda shine ake cewa la tazumu qadama abdin yawmal qiyama hatta yus'ala an arba'in.
Diga digin bawa ba za su gushe ba a ran tashin alkiyama har sai an tambaye shi akan abubuwa guda huɗu. Na ɗaya, an umrihi fi ma afnahu, rayuwar da Allah ta'ala ya baka, lokuta masu tsada, lokuta masu falala, masu daraja, wannan rayuwar ina ka karar da ita? Juma'a nawa ka lalata? To sai ka yi Allah ta'ala labari, sai ka ba Allah labarin labarinka. Ka gani labarin ka ne a nan duniya, to sai ka ce ma Allah ta'ala da shi, sai ka ba shi labarin labarinka. Tambaya ta biyu, an jismihi fi ma ablahu, gangar jikinka ina ka tsohon da ita? To sai ka ba Ubangiji ta'ala labarinka. Sannan tambaya ta uku, an ilmihi mimma amila bihi, iliminka aikin mi kai da shi, ya kai aiki da shi? To sai ka ba Allah ta'ala labari. Sannan an malihi min aina iktasabahu wa mimma anfaqahu, dukiyarka ina ka same ta kuma ina ka kashe ta, nan ma sai ka ba Allah ta'ala labari. Jama'a, maza mata, manya ƙanana, yara, kaga yaro ya ci sa talabishin gaba ranar Juma'a yana kallo, tausayin da ke fama a cikin wannan fishirin shi ke kama yaro. Kuna lalata ma 'ya'yanku mashaa'ir, kuna lalata ma yaranku kyawun zuciyarsu, kuna dasa musu san wani abu daban ba san abin da ya kamata ku sanya su. So in suna kallon satellite ne, ku ka kafa musu ita, ku ka sanya musu kati, ku ka jawo musu, ku ka kunna musu wuta ko inverter ko generator, duk ku kai musu wannan abin, kuma kuna taimaka musu a wurin saba ma Allah ta'ala. To wannan sharri ne ba dan kaɗan ba, kuma wannan ya kwakwalwar mu ake. Wannan shi ake ce ma algazul fikiri algarbi. Ana yaƙa kwakwalen mu ne, sai a zanna a zanna sai abin da ake so. Ai a nan arewa, ai kisan da aka yi ma arewa ai yana da muni. Lalatawar da 'yan Boko Haram suka yi Maiduguri, da lalatawar da 'yan bandit suka yi ma Katsina, Zamfara, Sokoto da sauran jihohinmu, da lalatawar da 'yan fim suka yi ma Kano, na rantsi da Allah sai an yi shekara 20 ba a gyara wannan ɓannan ba. Kuma ka lura an kama jihohin waɗanda ke da ruhin addinin. Maiduguri, duk wanda za ka samu tsohon gardi ya san Ƙur'ani, sai ka ji a tarihin shi ya je gabas, da an ce ba gabas to ya je can ya karanto Ƙur'ani. To an lalata wurin. Sannan inda ake addini kaso mai tsoka jihohin nan ne na arewa, irin Katsina, Kano, Zamfara, Sokoto, Kebbi da sauransu, nan ake addini da yawa. To nan ma an lalata. Sai aka je aka ɗauke jihar da ita ce jihar da ta fi kowace jiha yawa, ko kuma ce ta biyu wajen yawa, ita ma sai aka je aka yi masa algazul fikir algarbi. To wannan abin shekaru 20 ba za a iya gyara wannan ɓannan ba. To wancan yaƙin na kwakwale ya fi muni sama da na makami. Shi na makami gobe ka ji an yi mitin, an tura, an je an tare wannan kaza, wani ya tashi ya kare kansa, wani ya kaza. Amma kwakwalenmu da ake riba cewa da irin wa'annan tashoshin, irin wannan tashoshin Arewa 24 da ita da 'yan barandanta, yaƙi ne da kai za ka sa kuɗinka ka siya, ka sai talabishin ɗin a jona ma, ka jinsu ɗin, ka biya kuɗin kati, ka kunna janareto ko ka sa inbata, ka zanna ka miƙe ƙafa, kana jin daɗi kuma kana kallo. Su haka nan kan ka farga an yi maka ɓanna babba a cikin iyalinka da 'ya'yanka. Kuma saboda baka da mutunci, malamin tahfiz ya ba diyarka hadda, ya ba ta hadda Asabar da Lahadi ake haddar, ya ba ta hadda sun tafi. Ranar da ya kamata maimaita haddar ranar Juma'a, saboda gobe Asabar ka kunna mata labari na. Saka wannan abin yana nan cikin zuciyarta ko yana nan cikin zuciyar shi. A kullun diyarka ba ta iya karatu ba, a kullun ba su gane ba. Kuma wai in an hukunta su, kuma kai ne mai buyagi a gwada ma malamin. Wanda ya taɓa zuwa zai ce a gwada mai malamin, a gwada mai ɓanɓareren mutum irin yan Nijar ɗin ne sun zo karatu ATC aka ɗauke shi, yana da hwaɗi, yana da tsawo, da a gwada malamin sai ce kai malam haka ake yi. Billahi azim da ƙaramin wallahi ca zai bugai. Waƙe ne wannan gaban mu an yi. Har ana cewa maslaka wani ce ku nuna min shi. A ko silifa sauran lamba 11 da rabi yake sawa. Ya hishi wallahi da ya gashi malam haka ake tarbiyya. Amma da ya taho ana rirriƙe shi a gwada min shi. Da wani ɗan ƙarami ne buga shi da ƙasa ya shaƙe shi an bugan mai ɗiya. To iyaye ba ku tuna amanar da Allah ta'ala ya baku. Haka aka ce ku riƙe mai 'ya'yan, haka aka ce ku bar su. To wannan mun haska mutane, mun buɗa musu don su gane irin ɓannar da ake musu. Idan kai ka bar yaran ka suka shiga cikin wani yanayi da wani lissafi, a zo a kalli abu a sati sau ɗaya, kuma a kwashe kwana 6 ana tattauna kan wannan abin a cikin social media, ba da'a ga Allah ba, biyayya ga Allah ba, wannan ba ƙaramin ɓanna bace ba a cikin kwakwalen mutane. Hasara ce ba ai karama ba. Shi yasa na ce musiba ce. Ka kalli labari na ba ka kalli labari na ba, sai an baka labarin labari na. Dole ne, musiba ce wannan.
Ba wani zai same ka yi baka ba, kana buɗe wayarka ka shiga za ka yi wani abu sai ka samu ana nan maganganun. Suna ya kamata mutane a hankalta kuma a ankare kuma a gane kuma a ɗauki mataki a gaggauce, saboda kada mutum ya zo ya hasara. Ka koya ran juma'a, ka koya ma yaran ka yadda za su riƙe maka addu'a in ka mutu, yadda za su riƙe maka addu'a in ka mutu. Ba a zo rabon gado ba wani ya ce yana son talabishin din saboda me zai kalli labari na, kaga ba ma ta kai yake ba, to kai hasara. Allah ta'ala ya sanya mu dace. Sai sati mai zuwa insha Allah ta'ala za mu tsaya nan sai mu tashi mu yi sallah. Allah ta'ala ya sa mu dace.
To Allah saka malam da alkhairi. Ba shakka wannan nasiha ce mai tsada kuma shawara ce ga dukkan ma'abota hankali. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu cikin waɗanda suke ganimantar lokacin su wajen yin abin da Allah yake so ya da shi. To abin da zan faɗi a nan shine, a matsayinka na musulmi ka fitina da faɗin Allah madaukakin sarki: qul innal mauta alladhi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahada fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Ka ce mutuwa nan da kuke guduwa za ta riske ku. Ma'ana kullum kana gujewa mutuwa, to amma ta inda kake gudu ta nan take fuskanto ka. Nan annabi Allah subhanahu wataala ya kira mutuwa yana nufin wato za ta riske ku, yana nufin lokacin ku. Saboda ita wannan mutuwar tana tafiya ne daidai da yanda tana bibiyar ka daidai da lokacin da Allah ya baka. A kullum idan ka ƙara kwana ɗaya, to ka ƙara kusantar mutuwa ne. Kana ƙara kwana, kana mutuwa tana ƙara kusanto, kana ƙara kusantar ta, da haka kwanakin ka su ƙare. Shi yasa Allah ya ce me? Thumma turaduna ila alimil ghaibi wash shahada fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Allah zai baku, za a mai da ku zuwa ga masanin abin da yake a ɓoye da abin da yake a bayyane, sai zai baku labarin abin da ku kasance kuna aikata. Duk mumini ya san da cewa duk abin da ya aikata, Ubangiji subhanahu wataala zai tashi shi ranar gobe alkiyama, zai masa hisabi, zai kuma yi masa sakamako kan wannan abin. Da haka bai kamata mumini ya mai da lokacinsa ya zama mai arha wajen bibiyar abin da ba zai masa amfani ba. Ko da mutum ba zai iya daina gaba ɗaya ba, to ya takaita, kai zama anytime abin da kake kenan. Haka zalika ka tuna da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: ni'matani maghbunun fi ma kathirun minan nas. Ni'imomi biyu mutane da suna zalunta kansu, suna dokawa kansu hanci, suna tafka asara a ciki. Manzon Allah ya ce asihatu wal faragh, shine lafiya da samun dama. Wannan lafiyar da Allah ya baka, lafiyar ji, lafiyar gani, lafiyar gangar jiki, da ma kuma lokaci da Ubangiji ya baka, ka sani cewa akwai lokacin da zaka iya rasa wani abu daga ciki. Kawai gari baka da lafiya, to kuma lokacin zaka riƙa da dama, me yasa suna kake da lafiya baka tsaya kai abin da Allah yake so ba, ka tafi ka bata lokacin ka wajen kallace kallace. Samun dama ya hada da kuruciya, ya hada da dukiya, ya hada da lokaci gaba ɗaya da Allah ya baka. Da haka dole ne mu ji tsoron Allah subhanahu wataala, mu yi amfani da damammakin da Allah ya ba mu. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.